Assalamu alaikum, barkanku da sake dawowa ajin koyon lissafi. Yau muna so mu ga yanda za a canza naira zuwa kobo. Using wannan same relation da muka yi amfani da shi ɗin, aka ce kowane 100 kobo shine 1 naira. So a nan gurin kun ga muna da 3.60 naira. So yanzu wannan 3 naira ɗin, ya za a yi mu canza shi zuwa kobo? Kun ga za mu yi me? 3 times 100 kenan. Yanzu ya zama kobo, plus shi kuma wannan 0.60 kenan, shi ma times 100, ya zama in kobo kenan. Abinda za mu yi kenan. So yanzu daga nan muna da 300 kobo plus nan gurin kuma fa 0.60 times 100, muna da nawa? Idan za ka yi multiplying by 100 haka, 1, 2, za ka yi shifting two places saboda wannan two zeros in. So kun ga muna da me? Muna da 60 kobo. Idan kai adding nasu, ka ga muna da 360 kobo. As simple as that. Haka wannan second one din, 60 nan za ka yi times 100 plus wannan 0.75 shi ma times 100, sai ka yi adding nasu, shine zai baka final answer ka. So zan bar muku sauran ku gwada, ku ajiye mana answer ku a comment section. Kar ku manta ku yi subscribing, like and share our videos. Mun gode.